أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun yadda aka wayi gari yau ita ce ranar 15 ga watan Sha'aban, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ya raya daren, ya rabauta ƙwarai da gaske, tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana saukowa saman duniya har zuwa alfijirin wayewar wannan gari na yau. Kuma saukowar Allah subhanahu wa ta'ala saukowa ce irin wacce ta dace da shi, kuma ba wai sai a wannan dare kawai ba, dukkan daren Juma'a, duk daren Juma'a Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sauko saman duniya da irin sauko da ta dace da shi, kuma ya yi irin wannan godan, yana neman waye zai roƙe shi ya amsa masa, wa zai nemi gafara ya gafarta masa, wa zai nemi arziki ya masa, wa zai nemi lafiya ya masa, wa zai nemi wata nasara ya masa. Haka zai ta faɗa, haka zai ta faɗa, shi ma tun wato faɗuwar rana ta Alhamis to har zuwa abin nan ɗin zai ta wannan faɗa har zuwa hudowar alfijir na ranar Juma'a. Wannan kullum ne. Wannan shine ya sa lokacin da, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da 'ya'yan Annabi Yakubu suka nemi mahaifinsu Annabi Yakubu yi musu addu'a saboda kuskure da suka yi game da sha'anin Annabi Yusuf, ya ce ba zai musu addu'a a yau ba, ba daren Juma'a ba ne, amma dai saufa astaghfir lakum rabbi, zan muku. To yana nufin sai daren Juma'a ya zo kenan. Saboda haka kuma a kowane ma dare, bambancin kawai shine a sauran darare guda shida ɗin sai ya rage ɗaya bisa uku na dare zai ƙare, ɗaya bisa na dare biyu wato sun wuce. To idan ya rage ɗaya, kashi ɗaya daga uku na dare sai hudowar alfijir, to shi ma yana sakkowa irin wannan ɗin. Ya sakko ya dingi cewa ina mai neman kaza ne masa, ina mai neman kaza ne masa, ina mai neman kaza ne masa. To saboda haka daga cikin lokatai na karɓar addu'a, to wa'annan lokatan su ne suka fi, ko dai daren Juma'a ɗin, ko kuma sulusun dare na ƙarshe, da kuma irin wannan dare wanda shi ma Allah subhanahu wa ta'ala yake sakkowa, wato daren Sha'aban ɗin. To saboda haka ya kamata a yi ƙoƙari a kashe ƙiwa da kasala. Ba ka san cewa a wanne lokacin ne Allah ta'ala zai amsa maka ba. Babu abin da ya rage mana yanzu illa kawai komawa ga Allah ɗin nan subhanahu wa ta'ala. Duk kun jarraba komai da komai kun gani, in hukuma ce kun jarraba. Da can muna yin maganar ma ba a ba da wuta ka biya, to yanzu kai za ka biya wutar ma kuma sannan ba za a baka ba. Ka biya kuɗinka yana gunsu, su ma baka wutar, in ta ƙare ka sake biya su sake baka, babu. Kuma ka jarraba mutane su ma daban-daban, na kusa da na nesa, sai ɗan abin da ba a rasa ba, su ma babu jin ƙai ba tausayi. Abin da ya rage kawai ka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake da wani abu, ba wai ya bashi ne kawai don saboda ya fi son sa ba ne. Da kai da shi a gurin Allah ɗaya ne, kai ma koma gurinsa. Shi ne Allah ta'ala yake cewa kowa da kowa, wasa'alullaha min fadli, ku roƙi Allah daga falalarsa. Shi falalarsa ba ta ƙarewa. Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake so irin a roƙe shi. Har ma in ka ce ba za ka roƙe shi ba, fishi yake yi da kai, ba kamar ɗan adam ba ne in ka fiye roƙonsa ya yi fishi. Shi ko Allah kana yawaita roƙonsa ne yana ƙara ƙaunarka.
Kuma in ka ce ba za ka roƙe shi ba, ka zauna ga bukatun naka fa tsububu na duniya da lahira ba ka roƙe shi ba, to a ƙarshen ƙarshe in ba a yi sa'a ba sai ka ga ya kai ka wani mummunan matsayi kamar irin yadda ya faɗa a Suratu Mumin ko Suratu Gafir. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda suka yi girman kai suka ƙi roƙata, to za su shiga cikin wutar jahannama a ƙasƙance. Su saboda haka muka yi wannan, a yi ƙoƙarin ribatar lokatai duk da aka ce masu alfarma ne, lokatai masu daraja ne, darare ne, ranaku ne, sa'o'i ne, a yi ƙoƙarin a ribace su. Don saboda in sun wuce ba ka sani ba, za su sake dawowa kana raye, za su sake dawowa kana da lafiya, za su sake dawowa kana da sukunin da za ka iya yi, duk ba ka sani ba. To saboda haka wanda ya zo kai ƙoƙari ko yaya ne ka ribata. Raya daren nan an ce ko da sallar isha ka samu a jam'i, kai ta asuba ma a jam'i, shikenan ka raya daren. Bari a ce kuma ka ɗan yi wani abu ko da raka'a biyu haka, ka roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma ga wanda Allah ya sa zai samu riba kan riba shine yau ga shi Laraba ce, amma ranaku ne a jere masu alfarma tun daga kan Litinin. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sati sai ya yi azumi da Litinin da Alhamis, kuma har yanzu ya yi umarni a yi ayyamul bidi kamar yadda muka yi bayani. Wato darajojin suna da yawa. In kai azumi a wannan lokaci tun daga Litinin har ya zuwa gobe, ka yi ayyamul bidi wanda daidai yake da azumin shekara. Sannan kuma ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake yin azumi duk Litinin da Alhamis. Kuma sannan ga shi azumi a cikin watan Sha'abana shi kaɗai ma, ko ba waɗannan ranaku ba ne irin darajarsa, bare kuma a ce kuma har yanzu akwai azumi na ranar watan Sha'aban 15 ka yi. To babu shakka darajojin suna da yawa. Wanda yake da iko yana iya ribatar waɗannan lokatai. In ba ka da iko, kana iya yin addu'o'i da ayyuka irin na ɗa'a, ayyuka irin na biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, waɗanda za su ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda shine babban rabo. Wannan shine abin da za mu faɗa, da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara maimaita mana addu'o'in da muka yi da waɗanda za mu yi, Allah ta'ala ya amsa mana. Dukan irin abubuwan da Allah yake bayarwa na alkhairi a waɗannan lokatai, Allah ta'ala ya ba mu. Abubuwan da suka kasance na sharri, na bala'i, da dukkan waɗansu annobobi da irin waba'ai irin su corona ɗin nan, muna fata Allah ta'ala ya kawar mana da su. Innahu ala kulli shay'in qadir. Ya ba mu ikon ci gaba da bauta masa, ya ba mu ikon ci gaba da komawa gare shi. Innahu ala kulli shay'in qadir.